Ɗaya wanda za a zauna ana yaban shi shekara 1420 ba a gama ba, ba a rasa abin faɗi ba, mutane ba su ƙosa da ji ba, bai kasa daɗi ba. Kalmar in banda Ƙur'ani da Annabi Muhammadu, wani abu ne za a maimaita su dubu ya ƙara daɗi? Da za ka dinga cewa Muhammadu, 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 in za ka shekara 1000 kana yi, daɗi zai ƙara yi. Kamar inda za ka ce Allah, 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 to kira wani sunan ba haka ba. Duk yabon da za a yi wa Annabi an masa, an yabe shi a gaban shi, ba irin yabon da ba a yi masa ba. Wani ya ga Annabi ya ce: Muhammadu kullul husn min juzu husnihi wa ma husnu kullul husni illa Muhammadu, Muhammadu ma ahla shama'ilahu wa ma alanza hadisan razikin. Muhammadu ai duk wani kyau in ga ka kyau ya ɓaci, ba wani abu mai kyau sai Muhammadu. Muhammadu ma ahla shama'ilahu, abu mai ban mamaki ya sa zaƙin ɗabi'unsa kamar zuma, wa ma alanza hadisan razikin ma, duk daɗin da Muhammadu yake ciki daɗi yake yi. Idan Hassanu Sabiti ya gaishe ce: a qumu wal qiyamu alayka farlun wa tarkul farli anna yastaqimu, don tashi in baka girma, tsayuwa don kai farilla ne. Dan shi Annabi ya ce a daina girmama shi a tsaye, wai shi ba sarki ne ba, ajame ba, dokan shi kenan, wai kana ɗauke shi yafi kowa, kuma Allah ya ce yafi kowa. Idan an tashi sai ce: a kar ku dinga girmama ni kamar yadda ajamawa ke. Zai ce a sai nan a Hassanu Sabiti ya ce: wannan dokan naka na Annabi ka ne haƙuri kawai, dole ne an ganka a tashi, tsayuwa don kai farilla ne, barin farilla ba zai yi ba. Mai hankali ya ganka bai tashi ba ya Rasulullahi? Annabi ya ƙyale shi. Matarsa Aisha ya shigo ɗaki ta ce: wayo Allah, wai ina matan nan ne wanda suka ga Yusuf suka yanka hannunsa, su zo su yi kallo. Ta ce: wa ajmalu minka lam tara qattu aynu wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulullah, kai ne kadai aka halitta ka kuɓuta daga dukkan wani aibi. Kamar ma Allah ya ce ya kake so a yi ka, kai ka fiye da yadda kake so a yi ka din. Mai kyau a duniya ido bai taba ganin kaman ka ba. Mai kyau kaman ka wata mace bata taba tsuguna ta haife shi ba.